الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna maraicen Laraba, wanda yake 7 ga wata na Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, kuma shine daidai da 2 ga watan bakwai, biyu ga watan bakwai miladiya aihuwa Annabi Isa alaihi salam 2025. A yau za mu tashi akan aya ta 93.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Allah maɗaukin sarki yake cewa bayan bayani da ‘yan uwan Annabi Yusuf ya gabata tsakanin shi da su, to da ƙarshe ya ce musu: izhabu bi qamisi hadha, ku tahi da wannan rigar ta, fa alquhu ala wajhi abi, in kuka je ku jefa wannan rigai bisa ga fuskar babana, ma'ana ku jefa ta, ku ba da ta bisa ga fuskar shi, yati basiran, zai zo mishi yana mai gani, ganin shi zai dawo. Sa'annan kuma wa atuni bi ahlikum ajma'i, sai ku zo mini da ku da iyalin ku baki ɗaya. Walamma fasalat al-ayr, lokacin da ayri suka rabu da Misra, ma'ana sun tafi masu shiga Sham, lokacin da suka rabu daga ƙasar Misra sun tafi zuwa Sham, ƙala abuhum, sai babansu sai ya ce musu: inni la'ajidu rihu Yusufa laula an tufannidu, lalle ni ina jin ƙamshin Yusuf, ba don ku wawaitar da ni ba, ku ɗauke ni wani marasa hankali. Ƙalu tallahi, ka karanta.
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Ƙalu, sai suka ce: tallahi innaka lafi dalalikal qadim, ashe lalle kai kana cikin batan nan naka wanda ke gabatacce. Qala Yusuf alaihi salam li ikhwatihi, Annabi Yusuf ya ce ga ƴan uwan shi: izhabu bi qamisi hadha, ku tafi da rigata wannan, fa alquhu ala wajhi abi ya'ti basira, ku jefa wannan rigar ga fuskar babana, zai zo musu gani, ganin shi, ma'ana ganin shi zai dawo. Don me? Li'anna kulli da'in yudawi bi diddihi, don kowane ciwo ana maganin shi da kishiyar shi. Fa hadha alqamis, kaga wannan rigai, lamma kana fihi atharu rihi Yusuf allazi awda'a qalba abihi min al-huzni wash-shauqi ma Allahu bihi alim. Wannan rigai lokacin da ya zama to a cikin Shi akwai kufan ƙamshin Annabi Yusuf, wannan da yake shi kuma shi ne ya sanya shi cikin zuciyar shi a cikin ɓacin rai da damuwa, da kuma yana shauƙi akan ya ga Yusuf ɗin, abinda Allah maɗaukin sarki kaɗai ya san abin da ke cikin zuciyar shi. To arada an yi shammihi, sai Yusuf ya nufin shi Annabi Yaƙubu ya shaƙi wannan ƙamshin nashi, saboda can rigar da aka yi mishi wanda yake mai jini ta Annabi Yusuf cewa an kashe shi. To yanzu in ya shaƙi wannan ƙamshin shi, ya dama yana ganin yana kyautata zaton yana raye, sai ya ƙara samun nutsuwa, sai ya ƙara samun nutsuwa. Kaga da riga aka bakanta mai rai, yanzu kuma da riga aka faranta mishi rai. Arada an yi shammihu fa yarju ilaihi ruhahu, yana nufin Annabi Nuhu, Annabi Shu'aib, Annabi Yusuf yana nufin Annabi Yaqubu ya ɗanɗani ya shaƙi wannan ƙamshin, sai ran shi ya dawo. Wa taraja ilaihi nafsuhu, kan shi ta komo zuwa gare shi. Wa yarju ilaihi basaruhu, kuma ganin shi ya komo akan shi, ganin shi ya komo mishi. Walillahi fi zalika hikam wa asrar, lalle a cikin wannan akwai hikima, akwai asirrai, akwai asirrai, asirrai wanda Allah kaɗai ya sani. La yattali wa alaiha hal ibad, wanda bayi wanda ba Allah ba su yi tsinka akan wannan. Wa qad ittala Yusuf min zalika ala hadha al-amr, amma Annabi Yusuf shi ya tsinka ya akan wannan al'amarin. Wa atu bi ahlikum ajma'in, sa'annan kuma ku zo mini da ku da iyalinku baki ɗayan ku. Kenan duka ku ƙauro daga ƙasar Sham ku taho Misira gaba ɗayan ku, a bar kowa. Ai auladakum wa ashiratakum, da ɗiyanku da danginku, wa tawabi'akum kulluhum, da duk wanda suke bin ku. Li yahsila tamamul mulki, dan mulki liqa, dan cikar gamuwa ta zama ta sadu lokacin da mutum ya gamu da ma'aifan shi, ya gamu da ƴan uwan shi, ya gamu da dangin shi. Wa yazulu ankum nakadul ma'isha, kuma dan wahala ta rayuwa ta zan ta gushe daga barin. Wa rankin riziki, da kuncin arziki ya zamanto ya rabu daga barin, ya gushe daga barin. Sai ke cewa lamma fasalatil iru, to lokacin da ayari suka rabu da Misra, ai an arda Misra muqbilatan ila ard Falastin, sun bar ƙasar Misra suna fuskantar ƙasar Falastin. Shamma Yaqubu rihal qamis, sai Yaqubu sai shinshini kamshin wannan rigai. Faƙala, sai ce, inni la'ajidu riha Yusuf, lalle ni ina jin kamshin Yusuf, laula an tufanniduni, in ba dan ku wawaitar da ni ba ku riƙa mini izgili. Ma'ana laula an tasakharuna minni, ba dan ku riƙa mini izgili ba, wallahi ina jin kamshin Yusuf. Wa taz'amuna anna hadha al-kalam sadara minni min gairi shu'ur, zan saboda tsoron ku riƙa cewa wannan magana ta gabata ba tare da na san me nake faɗi ba, ba tare da na san me nake faɗi ba. Li'annahu ra'a minhum min at-ta'ajjubi min halihi ma ujaba lahu hadha al-qawl. Abinda yasa faɗi wannan, dan ya ga yana gani da gare su na al'ajabin wannan magana da yi, abin da yake wajabtar dawa gare su su faɗi wannan magana ta cewa shi ya ruɗe. Fawaƙa ma zannahu bihim, abin da ya zato da su kuma sai ya abu, abin da ya yi tsammani da gare su, ya yi zato wajen su sai ya abu. Faƙalu, sai suka ce, tallahi, muna rantsewa da Allah, innaka lafi dalalikal qadim, kai kana cikin fatan nan naka wanda ke gabatacce. Lafi dalalikal qadim, kana cikin fatanka wanda ke gabatacce. La tazalu, baka gushe ba, baka gushe ba.
Baka gushe ba na'ihan ko ta'ihan, ta'ihan fi bahar gai, wai kana mai ɗimuwa a cikin teku na ɓata. Baka gushe ba kana mai ɗimuwa a cikin teku na ɓata. La tadari ma taqulu, baka san me kake faɗi ba. Sa'annan sai ya ce falamma.
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Na'am, walam na'am, sai Allah madaukakin sarki yake cewa falamma an ja albashiru, lokacin da mai kawo mishi mai bishara, lokacin da mai bishara ya zo wanda yake ɗauke da wannan rigai, yuqarribu al-ijtima'i bi Yusuf wa ikhwatihi wa abihi, mana yana kusatar da gamuwa ta Annabi Yusuf da ƴan uwan shi da baban shi. Alqahu, sai jefa mishi wannan riga, alqa ayil kamis ala wajhihi, akan fuskar baban shi, fartar da basiran, sai ganin shi ya dawo. Raja ala halihi al-ula basiran, sai Yaqub ya zamanto akan halin shi na farko yana mai gani. Ba'ada an abyaddat aynahu min al-huzn, bayan da idanun shi sun koke sun yi fari saboda bacin rai. Faqala liman hadarahu min auladihi wa alihi, sai Yaqub ya ce ga wanda suke halarci a wurin shi na 'ya'yan shi da iyalin shi, allazina kanu yufanniduna ra'ayihi, wanda suke wawaitar da ra'ayin na Yaqub, wa yata'ajjabuna minhu, kuma suna al'ajabi daga gare shi, muntasiran alaihim, sai yana neman taimako a kansu, mutajihan bi ni'matillahi alaihi, yana kafa hujja da ni'imar Allah madaukin sarki da ya akan shi. Sai ya ce alam aqul lakum, da ban gaya muku ba, inni a'lamu min Allah ma la ta'lamun, ban gaya muku ba cewa ni ne mafi sani daga Allah madaukin sarki abin da ku ba ku sani ba. Ma'ana ni na san wani al'amari daga Allah wanda ke ku ba ku san shi ba. Haisu kuntu mutarajjiyan li liqa'i Yusuf, a lokacin da na kasance ina mai kamna, ina mai kamna, ina jira, ina sauraron gamuwa da Yusuf. Mutrifan li zawalil hammi wal gammi wal huzn, ina mai mutaraffihan, mutarafiyan, ha, mutaraffihan ko mutaraqiqan, wai ina mai sauraro, ina mai jira don gushewa ɓacin rai da damuwa. Fa aqarru bi zambikum, ko kuma kuka tabbatar da zunubinku. Wa naja'u bi zalika, kuka ji ciwo kuma har yanzu kuma daga wannan zunubin da kuka yi. Qalu, sai suka ce ya abana astaghfir lana dhunubana. Yanzu kaga sun furci da zunubansu kenan ko? Fa qarru bi dhunubihim wa naja'u bi zalika, suka yi furici da zunubansu, suka ji ciwo da kuma abin da suka aikata. Wa qalu, sai suka ce ya abana, ya babanmu, istaghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, inna kunna khati'in, lalle mu masu ganganci ne, duk abin da muka aikata da gangan ne muka yi shi, ganganci ne muka yi, masu zunubi. Haisu fa'alna ma'aka ma fa'alna, lokacin da muka aikata tare da kai abubuwan da muka aikata. Ƙala, sai baban nasa ya ce mujiba li ɗalabatihim, yana mai amsa abin da suka nema, wa musarri'an Li ijabatin, yana mai gaugawa abba akan a ba su amsa, sai ya ce saufa astaghfiru lakum rabbi, ma'ana da sannu zan neman ku da neman muku gafara Ubangiji, da sannu za ni neman muku gafara ta Ubangiji na. Aka ce wannan saufa ɗin nan kenan wai ya jinkirta neman musu gafara, aka ce har zuwa lokacin sahur, don shi ne lokaci na amsar addu'a. A wata ruwaya aka ce a'a, ya jinkirta gafarta musu ne har sai ya ji mai ɗan uwansu ya ce, yana sauraron mai ɗan uwansu zai ce, shi wanda aka malahin shi ne Yusuf. Amma kaga wajen Yusuf da suka ce me suka ce? Laqad asaraka Allahu alaina, babu wata wata cewa yi la tasariba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum, babu wani rarauka gare ku, Allah ya gafarta muku, ni dai daga wajena na yahe daga wajen shi. Kaga sai dan haka wasu malamai suke kafa dalilin wai a sai a nemi abu a wurin wanda yake matashi, in dai za a samu a yi saukin samu, amma mutumin da yake ya girma to za a samu abin sai ya yi tunani. Sai suke kafa dalili da wani. Amma shi dai a taƙaice abin da suke nufi ya jinkirta ne ga nama musu gafara har zuwa lokacin sahur. Huwa al-ghafurur rahim, saboda shi Allah mai gafara ne kuma mai rahama. Wa rija'i bihi an yaghfira lakum wa yarhamukum, abin da nake kamna da shi ya gafarta muku ya shin kai gare ku, wa yatagammadakum bi rahmatihi, kuma ya lulluɓe ku da rahamar shi. Wa qad qila, aka ce innahu akhara al-istighfara lahum ila waqti as-sahar al-fadil, abin da yasa jinkirta gafarta musu bai nan take ba nan take ne mai ya ce Allah gafarta musu ba, aka ce ya jinkirta ne saboda zuwa lokacin sahur shine mafificin lokaci, liyakuna atammu lil istighfari wa aqrabu lil ijaba, dai zama to shine mafi cika ga neman musu gafara kuma shine mafi kusaci da amsa wa addu'a ta Allah madaukakin sarki. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce falamma
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
Falamma dakhalu ala Yusuf awa ilaihi abawaihi, lokacin da suka shigo zuwa ga Annabi Yusuf, yanzu suna can suna shirin tafiya tawowa, inda ya ce su zo mishi baki ɗaya. Da suka shirya ya aika musu abin hawa da kayansu kusan raƙumi 200 ya aika musu, suka tattara zariyar shi suka taho. Su ma sun kawo wajen mutum 90 da ‘yan kai, wata ruwaya 76, wata ruwaya 96. Kenan suna tsakanin iyansu da jikokinsu. To falamma da kalu ala Yusuf, lokacin da suka shigo ga Annabi Yusuf, awa ilaihi abawaihi, sai taro ubannin shi. Wannan raƙumi 200 tura musu ne da suka je daga can suka taho, don in za a yi tahiya ana buƙata ka abin da zai ɗauka kaya da wanda suke masu rauni abin da za a ɗaukar su, ya tura musu raƙumi 200. Amma yanzu da suka taho, da suka kusa zawa Misira, an tarbe su da raƙumi, tsakanin raƙumi da doki wajen 4,000 aka tarbe su da shi. A lokacin da suka yi kusa da su, Sai Yaƙub ya ga yawan wa'annan mutanen da girman wannan sarautai, sai yake ce ma ɗan nashi wanda yake shine wanda ya kawo mishi bishara, ya ce wai wannan ko fir'auna Misira ne? Ya ce a'a, ba fir'auna Misira ba ne, ɗanka ne. Duk shi ne ɗanka ne wannan, ba fir'auna Misira ba. Ka san kowane sarki na Misira a lokacin ana ce fir'auna ko shi ma fir'aunan da kaji fir'aunan zamanin shi. Sai ce ko dai fir'auna Misira? Ya ce a'a, ɗanka ne. To da suka zo, awa ilaihi abawai, sai tare zuwa gare shi ubannin shi kenan da uwar shi da baban shi, sai zamanar da su akan mi, akan gado. Wa qala, ya ce idkhulu Misra insha Allahu aminin, kun shigo Misra in Allah ya so kuna amintattu, kuna amintattu. Wa rafa abawaihi alal arshi, sai aza uwayen shi akan gado, na gado nasi na sarir na mulki. Wa kharru lahu sujjada, sai suka faɗi suna mishi sajada, sajada ta gaisuwa. Wa qala ya abati, sai Yusuf ya ce ya babana, hadha ta'wil ru'yaya min qabl, wannan shine fassarar mafarki na tintini, wanda shi baban nashi ya ce kaka karanta wannan mafarkinka ga ƴan uwanka dan za su yi maka makida, kaka karanta shi gare su, sun za su gane akwai wani abin da zai faru. Ya ce to wannan shine fassarar mafarkina min qablu, qad ja'ala rabbi haqqan, hakikan baba Allah Ubangiji na sanya ta gaskiya ne, domin ya gani rana da wata suna mai sajada ko to rana nan da wata aka ce shine baban shi da uwar shi. Ya ga mu'mina ne lokacin da ya gani ni ra'aitu ahada ashara kawkaban, na ga tauraro 11, wa shamsu wal qamar, na ga rana da wata, ra'aituhum li sajidin, na ga suna sajada gare ni. To da baban shi ya ja kai ce la taqasus ru'yaka ala ikwatika yakidu laka kaida, wannan mafarkin kaka ga mai uwanka shi dan za su shirya maka makirci. To dan haka ya ce hadha tawil ru'ya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan, hakikan Ubangiji na sanya ta gaskiya ne. Sa'an ne ya ce wa qad ahsana bi, hakikan Ubangiji na ya kyautata gare ni, iz akhrajani min as-sijni, lokacin da ya fiddo ni daga kaso. Kaga ƴan uwan shi ba su san yayi kaso ba, amma sun san ya shiga rijiya ko inda cewa iz akhrajani min al-jibti, to da za su samu damuwa, za su samu bacin rai. Sai ya ƙetare wannan, sai ya faɗa abin da ba su sani ba, iz akhrajani min as-sijni, lokacin da ya fiddo ni daga gidan kaso. Wa qad ahsana bi iz akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi, kuma ya zo mini da ku daga daji, domin Falastin daji ne bisa ga Misra. Min ba'di an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati, bayan shaytan yayi ƙoƙarin batawa tsakanina da ƴan uwana. Inna rabbi, lalle Ubangiji na, latifun lima yasha, mai tafsasawa ne, mai raushi, mai yawan ilimi ne ga abin da ya so. Innahu huwal alim al Hakim, kuma Ubangiji na mai ilimi ne mai hikima ne. Falamma tajahaza Yaqub wa auladihi wa alihim ajma'un, lokacin da Yaqub ya shirya da 'ya'yan shi da iyalinsu baki ɗaya, wartahalu min biladihim qasidina alwusul ila Yusuf fi Misra, wanda suka shirya suka hau daga garuruwansu suka labto suna masu nihi zuwa saduwa zuwa ga Yusuf a Misra, wasu kaniha da mazaunan Misra. Falamma wasalu ilai, lokacin da suka sadu zuwa ga Annabi Yusuf, dakhalu ala Yusuf, shine suka shiga ga Yusuf, awa ilaihi abawai, sai taro ubannin shi zuwa gare shi, ay dammahuma ilaihi wa khatassahuma bi qurbihi, ya taro su ya kusatar da su da shi, ya keɓance su da kusaci da shi. Wa abadi lahum wa abada lahum Min albarri wal ikram, birri wal ikram, ya bayyana musu biyayya da karramawa, wat-tabjil, da girmamawa da ɗaukaka, wal i'zam shay'an azima, ya girmama su, ya karrama su girmamawa mai yawa. Wa qala, sai ce ga dukkan iyalin shi: udkhulu Misra insha Allah aminin, ku shigo Misra in Allah ya so kuna amintattu, min jami'il makari, babu wani abin ki wanda za ku gamuwa da shi, wal makhawif, ba kuma kun za amintattu da duk wani abin tsoro. Fa dakhalu fi hadhihi al hali, sai suka shiga cikin wannan halin asaratu, wanda yake faranta rai. Wa zala alaihim an-nasbu wan nakadul ma'isha, wahala ta gushe daga barinsu, ƙarancin abinci, wahala irin ta neman abinci ta gushe daga barinsu. Wa hasala as-surur wal bahja, suka sadu da murna da farin ciki. Wa rafa'a abawaihi alal arshi, sai ya ɗaukaki uwayen shi guda biyu, uwan shi da baban shi, akan gado, ai ala saririn mulk wa majalisar aziz, akan gadon mulki, mazamni na al-aziz mai girma. Wa kharru lahu sujjada, sai suka faɗi suna yin sujada gare shi, ai abuhu wa ummuhu wa ikhwati sujudan, da ɗan uwan shi da baban shi da uwan shi suka yi sujada ala wajhi ta'zimi wat tabjil wal ikram, sujadan nan akan fuska ta girmamawa da darjantawa da karramawa. Wa qala lamma ra'a hadhihi al-hal, sai Annabi Yusuf ya ce lokacin da ya ga wannan halin, wa ra'a sujuduhum lahu, ya ga sajadar da suka yi gare shi, sai ce: ya abati hadha tawilu ru'ya ya min qabl, ya baba na, wannan shine fassara ta mafarki na wanda ne gabanin wannan lokacin. Hina ra'a ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara lahu sajidin, lokacin da ya ga tauraro 11 da rana da wata suna yin sajada gare shi. Fa hadha wuqu'uha allazi, ya ce kaga wannan abkuwarta ce wannan al'alata ilaihi wa wasal, ita ce lokacin da ya kuma ita ce ta sadu. Qad ja'alaha rabbi haqqa, ashe haƙiƙan Ubangiji na ya sanya ta mafarki ne na gaskiya. Falam yaj'alaha adghasu ahlami, bai sanya ta ba irin kaye-kayen nan na mafarki. Wa qad ahsana bi, haƙiƙan Ubangiji na kyautata gare ni, ihsanan jasiman, kyautatawa mai girma. Iz akhrajani min as-sijni, lokacin da ya fitar da ni daga gidan kaso. Wa ja'a bikum min al-badawi, kuma ya zo mini da ku daga daji, daga ƙauye. Wa hadha min lutfihi wa husni khidabatihi alayhi salam, wannan saboda mi tausayawa shi da kyakkyawan zantan shi, shi Annabi Yusuf alayhi salam. Haitu zakara hali fi sijin, lokacin da ya ambaci halin shi a cikin gidan kaso. Wa lam yadhkur halahu fil jubbi, amma bai ambaci halin shi ba a cikin rijiya. Li tamami afwihi ala ikhwati, saboda cikar rangwamen shi da yahiyar shi akan yan uwan shi. Wa annahu la yadhkuru zalika dhanb, dan wancan zunubin da suka aikata ba zai ambata shi ba. Wa anna itiyanikum min albadiya min ihsanillahi ilayya, kuma zawwar da Allah ya da ku daga daji ya maido muku ni, ya kawo muku, ya kawo mani ku a cikin birni, wannan ya cika kyautatawa da Allah madaukakin sarki da ya gare ni. Kaga falam yaqul ja'akum min al-ju'i wan nasab, ai lokacin da suka taho yunwa suka, wahala ake. Kaga nan ma bai ce ba lokacin da Allah ya zo mini da ku bayan kuna cikin wahala, bayan kuna cikin yunwa, bai ce haka. Sai ce mi wa ja'a bikum min al-badawi, bai ce ba ja'a bikum min al-ju'i wat ta'ab. Wala qala fa ahsana bikum, ko bai ce ba Allah ya kyautata gare ku, sai ce fa ahsana bi, Bal qala ahsana bi, cewa Allah ya kyautata gare ni. Ai ja'ala al-ihsana a'idan ila, sai sanya wannan kyautatawai mai komowa ce zuwa gare shi. Fa tabaraka man yahtasu bi rahmatihi man sha'a min ibadihi. Albarka ta Allah maɗaukin sarki ta yawaita ga wanda ya keɓance daga rahaman nan tashi ga wanda ya so daga cikin bayin shi. Wa yahabbu lahum min ladunhu rahama, kuma ya bashi rahama da ya ba da gare su daga rahama daga wurin shi. Innahu huwal wahhab, shi Allah mai yawan ba da. Ja'a bikum min al-badawi min ba'di an nazaga shaytanu bayni wa bayna ikhwati, bayan shaytan ya bata tsakanina da ƴan uwana. Kaga falam yakul fa nazaga shaytanu ikhwati, bai ce shaytan ya bata ƴan uwan shi ba, sai ce baini wa bayna ikhwati. Bal kana zambu wal jahlu sadara min al-tarfayn, sai ka anna zamb, sai ce kai ka ce zunubin da jahilcin ya gabato daga shashi guda biyu. Bai ce ba shaidan ya bata ƴan uwana ba, domin su ne shaidan ya ribanta ko, amma sai ce min ba'a da an zaga shaidanu baini wa baina ikhwatihi, sai ka na nuna zunubin da jahilcin ya gabato ne daga ɓangare guda biyu. Alhamdulillahi allazi akhadha shaytan, ashe yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya wulakantar da shaidan, wanda harahu ya rosa shaidan. Waja'alna min ba'di tilkal firaqi ashaqa, ya sanya mu bayan wannan rabuwa mai tsananin wahala. Inna rabbi latifun lima yasha, ma'ana waje ma'ana Allah ya gama mu min ba'di tilkal furqati shaqa, wannan rabuwa mai wahala, domin rabuwa da ɗan uwa akwai wahala, kuma amma sai Allah ya gama mu bayan rabuwa. Inna rabbi latifun lima yasha, Ubangiji na mai tafsayawa, mai tafsasawa ne ga abin da ya so. Yusal birrihi wa isanihi ila al-ibadi min haythu la yash'ur, Allah yana sadar da alkhairin shi, yana sadar da kyautatawa shi zuwa ga bayin shi ta inda ma ba su yi sani ba. Wa yusilahu ila al-manazil ar-rafi'a min umurin yakrahuha, kuma Allah maɗaukin sarki yana sadar da bayin shi zuwa ga samun wata matsaya maɗaukakiya daga wasu al'amura masu wahala, domin ta hanyoyin da aka ba aka samu nan matsayin wahaloli duk ta hanyar wahala, duk ta hanyar wahala ne har shi Annabi Yusuf ya samu wannan matsayi. Innahu huwal alim, ashe shi Allah masani ne, alladhi ya'lamu zawahirul umur wa bawatinha, shi Allah ya san abubuwan da suke bayyana na al'amura, ya san wa'anda suke koyi, wa sara'iril ibadi wa zama'irihim, ya san abin da bayi suke yi a sirce, ya san abin da yake koyi a cikin zuciyoyinsu. Inna rabbi innahu huwal alimun Hakim, shi Allah mai ilimi ne ko mai hikima ne. Hakimin fi wadhihi al-ashiya'a mawadi'uha, yana da hikima a cikin ajewar shi ga abubuwa wuraren da ya dace da ita, wuraren da ya dace da ita. Wa sawwafahu wa sawwaqahu al-umur wa suqihi al-umur ila awqatiha al-muqaddara laha, da korawa shi ga al'amura zuwa lokutanta wanda ya kaddara. Sa'annan Allah madaukakin sarki ya ce, Rabbi
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
To sai Annabi ya Yusuf yake cewa rabbi, ya Ubangiji, qad ataitani min al-mulki, hakikan ka bani daga mulki, ka bani hakikan min al-mulki, daga mulki, wa allamtani min ta'wil al-ahadith, kuma ka sanar da ni fassarar mafarki. Fadirar samawati wal ard, Ya mahalicin sammai da ƙasai, anta waliyyi fi dunya wal akhirah, kai ne majibincin al'amarina a cikin duniya da lahira. Tawaffani musliman, Allah ka karɓe ni ina musulmi. Wa alhiqni salihin, ka riskar da ni, ka gama ni da salihan mutane. Lamma atamma Allah li Yusuf ma atamma min at-tamkin fil ardi wal mulk, lokacin da Allah ya cika ga Annabi Yusuf abin da ya cika gare shi na sauƙaƙa mishi zama a cikin ƙasa da kuma samun mulki, wa aqarra alaihi bi abawayhi wa ikhwatihi, kuma Allah ya faranta mishi rai da haɗuwar shi da uwayen shi da ƴan uwan shi. Wa ba'da al-ilm al-azim, kun bayan ga ilimi mai girma da Allah ya bashi, allazi aqahu Allah iya, wanda Allah ya bashi. Qala, sai Annabi Yusuf yake cewa muqirran bi ni'matillah, yana mai furici, yana mai tabbatar da wannan ni'ima da Allah madaukakin sarki ya bashi, yana furici da mi da wannan ni'ima da Allah madaukakin sarki ya bashi. Shakiran laha, yana mai godiya ga wannan ni'ima, yana mai godiya ga wannan ni'ima, da'iyan bisabati alal muslim alal islam, sai zai yana mai addu'a Allah ya tabbatar da shi akan islam, akan musulunci. Sai ce rabbi, ya Ubangiji, kada ataitani min al-mulk, hakika Allah ka bani mulki. Wa zalika annahu kana ala khaza'in al-ardi wa tadbiriha, domin wannan mulkin da Allah bashi ya zamanto shi akan duk mangazoji na Misira, wa tadbira da menene da duka shirya wannan abin da ke cikin mangazojin da kuma aikatar da su da a hannun shi yake. Wa waziran kabiran lil malik, kuma waziri ne mai girma ga lil maliki, ga wannan sarkin. Wa allamtani min tawil al ahadith, Allah kuma ka sanar da ni fassarar mafarki, min tawil al ahadith al kutubi al munazzala, ka sanar da ni fassara ta zancen littattafan da Allah saukar, wa tawilin ru'ya, ka sanar da ni kuma fassarar mafarki, wa ghairi zalika min al-ilmi, da wani wannan ma daga cikin ilimi. Fadirar samawati wal ardi, ya mahalicin samai da ƙasai. Domin za ka roƙo Allah ka karrama shi, ka girmama shi, ka zuga shi. Fadira, ya kai mahalicin samai da ƙasai. Anta waliyyi ko fi dunya wal akhirah, kai ne majibincin al'amari na duniya da lahira. Tawaffani muslima, ya Allah ka karɓe ni ina musulmi. Adim alayyal islam, ma'ana ka dawwamar da musulunci gare ni. Wa sabbatni alaihi, kuma ka tabbatar da ni akan shi, hatta tawaffani alaihi, haka sai ka karɓi raina akan shi. Wa lam yakun hadha du'a'u bisti'jal al-maut, wai wannan addu'a ba ana nufin Allah ya gaugauta mishi mutuwa ba. A yanzu da abin da ɗan adam yake nema ya samu, amma menene burin shi yanzu? Burin shi ya mutu yana musulmi. Wa alhiqni bis salihin, kuma ka riskar da ni da salihan mutane, min al anbiya'i al abrari wa wal asfiya'i al akhyar, daga annabawan da suke barrantattu da kuma zababbun mutanen ka wanda suke zababbu. Sai Allah ya ce zalika.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Zalika, sai Allah madaukakin sarki ya ce zalika, wannan al'amarin, min anba'il ghaibi, yana daga labaran abin da ke ɓoye, nuhihi ilaika, muke yin wahayin shi zuwa gare ka ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ma kunta ladaihim, kaga baka zama to kana gaba gare su ba, iz ajma'u amrahum, lokacin da suka gama al'amarinsu, a lokacin da suke neman niyya su Jefa shi a cikin rijiya, ba ka tare da su. Wahum menene? Wahum yamkurun, suna makirci, ma'ana suna kulla dabara da za su rabuwa da Yusuf su halakar da shi. Lamma qassa Allah hadhihi alqissa ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah karanta wannan kissa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qala Allah lahu, sai Allah ce ga Annabi Muhammad, zalika al-anba'u allazi akhbarnaka bihi, wannan labarin fa da muka baka labari da shi, min anba'il ghaib, yana daga labaran abin da yake koyi, allazi laula ija'una ilayka iha'una ilayka, in ba dan wahayin da muka yi ba zuwa gare ka, lama wasala ilayka hadha al-khabar al-jalil, wannan al'amari mai girma da ba zai sadu zuwa gare ka. Saboda me? Wa innaka lam takun hadiran ladayhim, dan baka nan halarci gurin su. Iz ajma'u amru, lokacin da suka gama al'amarin su, ikhwatu Yusuf, yan uwan Annabi Yusuf, wa hum yamkurun, ko suna masu mi, suna masu makirci, yamkuruna bihi hina ta'aqadu ala tafariqi bainahu wa bain abihi, lokacin da suka nemi suka kulla al'amarinsu akan su raba Annabi Yaqub Yusuf da baban shi, su raba tsakaninsu da shi, ma'ana su raba shi da baban shi, fi halatin la talu alaiha illa Allah ta'ala. Amma sun yi wannan abu a cikin halin da ba wanda yake tsinka akan yadda suke sai Allah madaukakin sarki. Wala yumkinu ahadan an yasila ila ilmiha, bai saduwa, bai sauƙaƙa ga wani a ce ya sadu zuwa sanin yadda suka yi din, illa bi ta'limin lahu iyaha, in ba dan da Allah ya sanar da shi, sanarwa ta Allah bisa ga yadda al'amari ya faru, ba wanda zai sani. Kama qala ta'ala lamma qassa qissata Musa wa ma jara lahu, kamar yadda Allah ya ce lokacin da ya karanta kissa ta Annabi Musa da abin da ya gudana gare shi, sai ya ce zakarar halin lati la sabila lil khalqi ila ilmiha illa bi wahyi. Sai Allah ya ambaci wani hali ko wata hanya ga halittu da ba su da hanyar da za su sanin wannan al'amarin in ba ta hanyar wahayi ba. Sai ce wa ma kunta bi janibil garbi iz qadayna ila Musa al-amr, ai ba ka shashen dutse na yamma lokacin da muka yi hakunci zuwa ga Annabi Musa, muka yi hakuntar da wani al'amari ga Annabi Musa. Wa ma kunta min shahidin, ko baka zan kana nan ba, har zuwa ƙarshen aya. Fa hadha adallu dalili ala anna ma ja'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama haqqun wa sidqun. Yace wannan shine mafi girman dalili akan cewa abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi gaskiya ne kuma tabbatacce ne. A nan muke ga lokaci ya abin da muka faɗi zama daidai, Allah ba mu lada da mu da